Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa da ƙasar Najeriya akan irin tataɓurzar da take faruwa a tsakanin ƙasashen. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka a hirar da aka yi da shugaban ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani, hirar da aka yi da shi ya bayyana wasu al'amura a kan shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne ya sa labarin ya yamutsa hazo kuma mutane da yawa suka yi ta maganganu a kan hakan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun rahotannin ka saurara, mun ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu al'amura da dama suna ta faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da ƙasar Najeriya da ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka wannan tataɓurzar da take faruwa mutane da yawa sun fito suna maganganu a kai. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ɗauki mataki akan yadda wasu da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wacce a yanzu haka ya kamata a ce ta samu ci gaba kwatankwacin yadda aka yi juyin mulkin. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk wani masoyin ƙasar Jamhuriyar Nijar yana bayyana ra'ayinsa akan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika magoya bayan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka suna daɗa ƙaruwa ne sakamakon yadda suke ganin cewa yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma yana ayyuka waɗanda ya kamata a ce an gani kuma an faɗa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan waɗannan labaran da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin ka saurari cikakkun rahotannin, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ƙasa inda a ranar yau ɗin nan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ganawa da ministocin nan guda uku na ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso, Niger. Firaminista na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina tare da rikiyar takwaransu na ƙasar Niger cewa da Ali Muhammad Lamine Zeine sun isa a fadar ta shugaban ƙasa ne inda suka je domin gaisuwa ta ban girma da kuma godiya. Bayan tattaunawar da suka yi, Firaministan ƙasar Mali cewa da Abdullahi Maiga ya shaida ma abokan aikinmu cewa sun samu gargaɗi da kuma wato wayar da kai sosai daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, dangance da irin yadda ya kamata su ci gaba da lunka ƙoƙari wajen tsare-tsare daban-daban waɗanda za su taimakawa wajen kawo sauyi da kuma ƙoƙarin ginin ƙasashenmu na AES akan tafarki madaidaici wanda zai tabbatar ma jama'a cikakken tsaro, lahiya, wadata da kuma arziki. Ya ce sun yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma firaminista da suka yi musu wannan gayyata domin su zo su halarci wasan kokuwan gargajiya karo na ƙarshe da aka yi wato a nan Doso, inda a gabansu aka kara kuma wato sarki ya ɗauki takobi. Suka ce abin murna ne, abin annashuwa, kuma wannan wasa ta nuna irin danƙon zumuncin da ke tsakanin al'ummomi ƙabilu daban-daban na ƙasar Nijar. Haka zalika suka ce wata dama ce ta ƙara ƙarfafa Zamantakewa mai kyau da kuma wato ire-iren abubuwan da suke ƙara haɗin kan 'yan ƙasa da kuma wato zaman lafiyar 'yan ƙasa. Dangance da haka ma suka ce takan yi ai hasashen tsara ire-iren waɗannan kwamfaloli na wasan kokuwan gargajiya tsakanin ƙasashen AES saboda ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu da kuma tabbatar da zaman lafiyar al'umma da cigaban ƙasa baki ɗaya. Abdullahi Maiga ya kammala jawabinsa da godiya ta musamman ga al'ummar Nijar baki ɗaya da kuma magabatan ƙasar Nijar, tare da kyakkyawan fatan ganin cewa ƙasashen AES wato sun kasance tsintsiya maɗaurin ɗaya, sun zamo ƙasa ɗaya, ƙasar tarayya ta AES, saboda ci gaban ƙasashen da kuma kula da kyakkyawan yanayi na rayuwar al'ummomin da ke ciki baki ɗayansu. A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa shugabar gidauniyar yaƙi da mace-macen ɗiya mata da kuma yara a yayin haihuwa, cewa da Madam Reki Zarmakwai, tana ci gaba da wayar da kan al'umma domin su tashi tsaye su ba da gudunmawa domin a yaƙi wannan matsala. A yau ɗin nan da safe ta kasance a ofishin wato jakadancin ƙasar Burkina Faso a nan Nijar, inda ta je domin samun 'yan asalin ƙasar Burkina Faso da ke raye a Nijar saboda tattaunawa da su da kuma jin irin yadda za su kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan kokowa da aka bullo da ita. Ɗaya daga cikin jagoran su waɗannan 'yan Nijar ɗin da ke 'yan Burkina Faso da ke nan Nijar, cewa da Ali Tindano, shugaban nasu, da ƙarin bayani.
Lalle mun tarbe shi saboda ya ta zo ta waye muna kai mata hal wajen lokacin da sun samu ciki zuwa haifuwa akwai matsala. Wani bi wasu rayanku su cikinsu sun doki mataki abin da za su yi muna wannan su sahe hawaye mata. To mutuwa dai mutum bai iya tare shi, amma abin da kana iya kana sai ka sa hannunka ka taimake mutumin. Shi na Hajiya Rakiya sun duba ya za su yi su duba matan nan da suke saura cikin cikin ko cikin haifuwa, lalle ya kamata a kama musu. Mu kuma da muka ji daɗi, mutanen Burkina sun ce lalle sun ji daɗin abin. Mun yi dala jika, jika 2, jika 5, muka samu jika 866 muka ke ta zo wanga sadaka ne, sadaka ba kadan muka sa a hannunta. Mu ma abin da muka yi mu riƙe ta kenan. Sina ya sa yau muna consulat Burkina yau tare da su.
A wani ɗaya ɓangare kuma, mu sanar da ku cewa gidauniyar ceton ƙasa ita ma tana ci gaba da samun gudunmawa na 'yan ƙasa can da nan domin wato taimakawa wajen tsare-tsare daban-daban na ginin ƙasa, kamar yadda aka soma yau fiye da shekara ɗaya kenan ana tafiyar da wannan aiki. A yau ɗin nan da safe waɗanda suka yi ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu sun yi tsokaci kamar haka.
Quartier kinmu Cité Renaissance. Mun zo da sunan dukkan 'yan quartier kin. Mun ka taimako a ƙasanmu saboda ci gaban ƙasanmu. Mun ka jika 100 da kayan aiki da muke aiki da shi cikin unguwarmu saboda gyaran unguwa da kula da lakwal da duka abin da yake ta yi a cikin unguwarmu. Tunda example ne muka kawo da a gwada ma 'yan ƙasa duka. Ba dole ba ne a tsaya a ce komi sai gwamnati ya muna. Mu 'yan unguwarmu mun gama kanmu ne muna kula da unguwarmu, saboda shi ne kayan aikin da muka kawo a ba da a gwada ma kowa su ma don su kula da unguwanninsu bisa harkar ci gaban lakwal, bisa harkar tsabtar unguwa da komi da komi.
Ni ne naku Ibrahim Mamman Mai Ƙaho. Na kawo contribution jakka, na ka ɗana kuma namiji. Na kama shi ma ya ce ya biyo da nashi jakka. Na ka jakka bi contribution. Saboda muna nema a ɗauke shi, ni ma ɗauke cikin soja zo ya gogo mai, saboda ko ni yanzu ɗauke ni na zo wallahi, saboda ina son yin kishin ƙasar ga, mu gina ƙasar ga. Allah ya ba mu sa'a da Allah ya gina mu, Allah ya kama mu soja mu, Allah ya kiyaye su.
Daga Basora ni hito Pharmacie Dandi. Ba ni iya faɗin, ba ni iya gaya abin da waɗanda sun ka wuce ba su gayi ba. Allah shi karɓa muna. Mun gode. To, na ka jika 2. To, ina ba da gaisuwa ta, Allah shi sa albarka.
Sunana Salisu Arzika Dilom Sala. Waƙa ce na yi wa shugaban ƙasa, ita ce na zo na kawo saboda labusanni zancen.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko na ɗan ƙasar Faransa ko na Najeriya, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan al'amuran da suke wakana masu daɗi da marasa daɗi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa a yanzu haka suna fatan alkhairi akan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wasu kuma saɓanin haka. Domin kuwa ka san cewa dole a ce idan kana gabatar da abubuwa ko kuma ma kai kanka a karan kanka, dole kana da maƙiya kuma kana da masoya, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a kodayaushe yake ƙara samun mabiya kuma yake ƙara samun maƙiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon yadda yake tafiyar da mulkinsa. A halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Haka zalika kuma mai sauraro, na san cewa kai ma dole a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana wasu al'amura wanda suke wakana a yanzu haka, kamar yadda na san cewa mutane da yawa sun san yadda ƙasar take kasancewa a halin yanzu. Mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora.